To, madalla masu kallo da masu sauraron mu a wannan tasha tamu ta SNN Hausa, kamar da muka alƙawaranta muku tun jiya, mun wallafa cewa za mu tattauna ne akan sha'anin da ya shafi batun sauyin kuɗi a nan tarayyar Najeriya, wanda Allah cikin ikonsa a halin yanzu muna tare da Alhaji Balaraba Tatari, shine shugaban 'yan gidaje na kasuwar Kantin Kwari, ma'ana shugaban masu gidaje na kasuwar Kantin Kwari kenan. Bayan haka muna tare da Dr. Ismail Hashim Shanono, wanda kamar yadda kowa ya gani, Dr. Ismail Hashim shi ma mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum a nan tarayyar Najeriya, kuma ƙwararren likita ne a cibiyar lafiya da ke ta gwamnatin tarayya da ke jihar Yobe kenan. Baya ga shi muna tare da Aliyu Salihi Sagagi, masanin tattalin arziki a nan tarayyar Najeriya. A bakin mu muna maku barka da shigowa cikin wannan shiri.
Malam Ammar, salamu alaikum wa
To, madalla, madalla. Idan na fara daga kan 'yan kasuwa, Alhaji Balaraba Tatari, kai tsaye za mu shige cikin wannan shiri ne duba da hamunci mintuna 4 a cikin lokacin namu. Idan na fara da kanka Alhaji Balaraba Tatari, a halin yanzu saura kwanaki 5 a daina amfani da tsohon kuɗi a nan tarayyar Najeriya, musamman ₦200, ₦500 da kuma ₦1,000. A halin yanzu a matsayinka na shugaban masu shaguna na kasuwar Kantin Kwari, kuma in ce shugaban 'yan gidaje na kasuwar Kantin Kwari, wanne yanayi kuka tsinci kanku game da wannan al'amari na sauyin fasalin kuɗi da ita shi babban bankin ƙasa CBN yake ƙoƙarin yi?
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, duba da ba mu taɓa shiga wani mummunan yanayi irin wannan ba. Kwata-kwata a wurin mu 'yan kasuwa, canjin wannan kuɗi yana da haɗari ta fuskoki daban-daban. A yau idan ka kalli yanayin garin ma, ba ma kasuwa ba, za ka ga komai ya tsaya cak. A kasuwar mu ta Kantin Kwari, da na shige ta, na shige ta cikin fargaba dama, domin na yi tunanin zan je in tarar da hakan. Abin da na tarar shine 'yan kasuwa ga su a zazzaune cirko-cirko, ba magana ciniki. Mutane na ta bin layin inda za su samo kuɗi a ATM. Shi kansa ATM mashin ɗin na banki ba sa bayar da kuɗin. Abin da suke sakawa, ba sa bayar da sama da ₦20,000. Mutumin da ya saba yana zuwa ya kashe miliyan 2, miliyan 5, miliyan 10, miliyan 20 zuwa 50, ba shi da 'yancin yanzu da zai siyi kaya sai ta hanyar transfer. Kai wannan transfer taka ta nawa za a baka a rana? Nawa za ka kashe a rana? Masu abinci a kasuwa yau babu. Masu motoci, motoci ba sa motsi, sun tsaya saboda me? Saboda wanda za su shiga su ba su kuɗi, su kuma kuɗin da suke da shi naira ne tamu ta farko tsohuwar, yanzu kuma an ce sai ka bayar da sabuwa. Kuɗaɗen mu a hannu a cikin banki, idan mun ba da naira tiriliyan guda a banki mu 'yan kasuwa, ba a dawo mana da naira biliyan 3 ba ko biliyan 4 zuwa 5. Saboda haka ya za a ce wa'innan kuɗaɗen da ake ba mu shine zai wadatar da mu? An tafi ƙauyaku, waɗanda suke siyar da hatsi, suke siyar da dabbobinsu su zo su yi siyayya, ana karɓar kuɗaɗensu, ana ba su sabon kuɗi na naira 10,000. Nawa za su kashe su yi cefane? Nawa za su kashe su yi sabgogin gabansu? Sannan nawa za su kashe su zo birni su ce za su yi siyayyar kaya, su ce za su yi siyayyar kaya su siyar? Nawa ne mutanen da
To Alhaji Balaraba Tatari, zan dawo gare ka kai tsaye, bara in koma ga shi Malam Aliyu Salihi Sagagi, masanin tattalin arziki a nan tarayyar Najeriya. A Malam Aliyu Salihi, a babban bankin ƙasa CBN ya kafa wasu hujjoji game da wannan fasalin kuɗi, kuma kamar yadda shi shugaban, wato shi babban gwamna kenan na wannan banki, Godwin Emefiele, ya bayyana cewa wannan sauyin kuɗi da suka sa rana cewa an daina amfani da waɗannan kuɗaɗe, a babu gudu babu ja da baya, daga ranar Talata 1 ga watan Fabrairu kenan na wannan shekara ta 2023. A mahangarku ta masana tattalin arziki, gashi 'yan kasuwa irin su Alhaji Balaraba Tatari Suna ƙorafin cewa ko kaɗan wannan al'amari ya dagula musu lissafi, ya rikita musu sabgoginsu na kasuwanci. A me kake gani game da wannan al'amari?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da ina wa jama'a duka barka da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Da farko dai, shi canja kuɗi ko canja musu fasali, redesign da ake faɗa, yana da asali a tsari na tattalin arziki, kuma a tsari na dokokin Babban Bankin Najeriya ana so a dinga canza shi wannan kuɗi duk bayan shekara 10, wanda kamar yadda shi gwamna ya faɗa, an ɗau tsawon lokacin da ya wuce haka ba a canja ba. A cikin dalilan da shi babban banki ya bayar na canjin wannan kuɗi a daidai wannan lokaci, abubuwa ne da za mu iya dunƙule su zuwa abubuwa guda uku. Da farko akwai dalili da ya shafi tsaro, akwai dalili na tattalin arziki, sannan akwai dalili wanda kai tsaye yana da alaƙa ne da siyasa. Ni ba masanin tsaro ba ne, don haka ba zan magana a kai ba, kuma ita ma siyasa za mu ɗan taɓa ta kaɗan saboda kowa ɗan siyasa ne matuƙar kana zuwa ka yi zaɓe. Amma dai abin da za mu fi mai da hankali shine maganar tattalin arziki. A magana ta gaskiya, gyaran kuɗi a daidai wannan lokacin da canza su yana da matuƙar muhimmanci. Abu ɗaya da nake so Malam Tatari ya fara ganewa shine ba ana so a canja kuɗi ba ne, ana so a rage kuɗi ne daga hannun mutane. Saboda haka adadin kuɗin da yake hannun mutane a lokacin da aka fito da wannan dokar naira tiriliyan 3 ne da biliyan 200. Gwamnan babban banki sai ya ce a daidai wannan lokacin ya gane cewa tiriliyan 2 da biliyan 700 yana hannun mutane. Saboda haka abin da yake cikin banki a wannan lokacin bai fi tiriliyan, bai fi biliyan 500 ba. Kuma idan za a sa doka don gyaran tattalin arziki ta fuskar kuɗi, kuɗin da wannan dokar za ta yi tasiri a kansu kuɗin da suke banki ne kawai. Shi ne ya sa suke ganin duk dokokin da suke sawa don hana hauhawar farashin kaya, dokokin ba sa yin aiki, saboda kuɗin da ya kamata dokokin su yi tasiri a kansu ba sa cikin banki, suna hannun mutane. Da haka idan kuɗi suna hannun mutane, duk dokar da babban banki zai yi ba za ta yi tasiri a kan wannan kuɗin ba. To wannan shi ne ainihin ta fuskar tattalin arziki ma'anar wannan redesign ɗin. Ba so ake yi ku dawo da kuɗinku, kun dawo da tiriliyan 1, babban banki shi kuma ya buga sababbin tiriliyan 1 ya ba ku tiriliyan 1 ba. Ba wannan ce manufar ba. Manufar shi
Malam Aliyu, zan dawo gare ka. Zan dawo gare ka. Idan na je ga mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, Dr. Ismail Hashim Shanono. A Dakta, idan kana tare da mu, al'ummar ƙasa suna ta ƙorafi game da cewa waɗannan kuɗi da ake cewa an sauya fasali an kawo su, idan ka je layin bankin ma ba a samu, sai dai a ta fama da tsofin ana bayarwa a bankuna da dama. Wanda kuma kamar yadda shi CBN ya bayyana cewa waɗannan kuɗi ba tuni sun riga sun buga su da yawa, kuma ana zuwa a karɓe su a kowane banki, wanda mun ga yadda suka yi ta kurari cewa duk bankin ma da aka gani ya sa kuɗin da suke tsaffi a ATM za a hukunta shi. A matsayin ku na masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, ya kuke kallon wannan al'amari da 'yan ƙasa suke ta ƙoƙarin cewa su ga kuɗin nan sun wadata amma sun ƙi wadata? A ya kuke kallon wannan al'amari?
Assalamu alaikum. Wato abin da yake faruwa a fahimta ta shine kamar yadda shi Malam Aliyu Salihu Sagagi ya yi bayani cewan dalilan da ya saka babban bankin Najeriya yake ƙoƙarin canza kuɗin yana da alaƙa da yawan kuɗin da suke circulation, yana da alaƙa da hauhawan farashi, maganan tsaro, wasu kuma suna ganin yana da alaƙa da ma ƙoƙarin rage cin hanci da rashawa. Idan ka saurari ra'ayoyin mutane, walau a social media ko kuma conventional media ko ma teburin mai shayi, za ka lura cewa kusan kowa da abin da ra'ayin da kowa ya ɗauka da akwai burbushin gaskiya a ciki. Idan muka ɗauka abin da ya shafi maganan rage kuɗi a circulation, Babban bankin Najeriya tun lokacin mai martaba Sunusi Lamido Sunusi ya yi ƙoƙarin ya canza society mu a mai da society din cashless society. Ya zama mutane suna tura kuɗi ta waya, yin amfani da POS machine, ATM machine da sauransu. Amma kasancewan a ƙasar mafi yawancin mutane har yanzu ba su da access, ba za su iya samun shiga intanet su yi ciniki ba ko su tura kuɗi, kuma da yawansu suna zaune a ƙauye, wasu kuma ba su ma da ilimin da za su iya sarrafa waɗannan na'urori na zamani. Wannan ya saka tun da Sunusi Lamido Sunusi ya dinga ƙoƙarin wayar da kan mutane akan issue na mayar da transaction ya koma digital money, mutane ba su ɗauki abin da muhimmanci sosai ba, kuma mutane suna da hujja. To amma inda gizo ke saƙan shi ne, wato ita yanayin rayuwa ɗin da akwai canjin da in ya taso, kamar guguwa ne, ba wanda ya isa ya dakatar da shi. So kamata a ce mutane sun yi la'akari da wannan, kamar yadda aka samar da sana'an POS, da akwai hanyoyi da ya kamata a bi wajen wayar da kan mutane da kuma ƙoƙarin ita kanta gwamnati za ta iya saka wani incentive in mutum ya yi transaction cashless, maybe ya zama ba za a caje shi ba, compared to idan kuɗi ya je ya cira a kanta, wanda yanzu abin da ake ƙoƙarin yi ɗin yana da alaƙa da wannan. Sannan a maganan abin da ya shafi harkar tsaro, kan abin da ya shafi harkar tsaro, ni a tawa fahimtar shine wato biometric data da ake da shi a Najeriya, kamata a ce gwamnati ta fi mai da hankali wajen ƙoƙarin dakatar da transactions da ake zargin cewa yana tafiya ne ko akan abin da ya shafi harkar rura wutar rashin tsaro da kuma abubuwa masu kama da wannan. Domin idan ka zo ka ce don maganar canza kuɗi ne kawai, an ka canza kuɗin, da akwai wasu ƙungiyoyi da suke ce to in an canza kuɗin su za su daina ma ansa kuɗin Najeriya, sai dai su rinka sun kama mutane sai dai a ba su kuɗin maybe Niger ko kuma wata ƙasa wadda suka zaba ma kansu.
To, Dakta, zan dawo gare ka. Zan dawo gare ka. Bari in koma ga wajen Alhaji Balaraba Tatari, ɗan kasuwa a kasuwar Kantin Kwari kuma shugaban masu gidaje na kasuwar ta Kantin Kwari. Alhaji Balaraba Tatari, kamar yadda ka bayyana mana ɗazu yanayin wannan abu yadda ya muku a kasuwar taku. Shin wane yanayi ake ciki a wannan rana ta Alhamis a kasuwar ta Kantin Kwari?
To, Ammar, abu ne bayyananne ko in ce abu ne sananne wanda kuɗaɗen da 'yan kasuwa suke juyawa kuɗi nasu ne wanda Ubangiji ya hore musu a hannayensu. Kashi 90 na cikin mutanen da suke mu'amala da kuɗaɗe a harkar kasuwanci tun
Da alamun kamar Alhaji Balaraba Tatari kamar yana fama da matsalar.
Zamani Kuna tare da ni?
Yawwa, to masha Allah. Eh, muna tare da kai.
Kuna tare da ni?
Na'am.
Hello?
Muna tare da kai.
Yawwa, zamani ne ya zo aka samu magana ta banki, kuma a zamanin nan da ya zo al'ummanmu daban-daban sun karɓi maganar banki. Amma ka kalli wani abu, kai da maybe albashi kake ɗauka, maybe za a tura ma 200, 300, ba za ka ƙara ganin wayannan kuɗin ba sai wani watan za ka ga 200, 300 zuwa miliyan 1. Shi kuwan ɗan kasuwa, kuɗaɗen da yake amfani da su kuɗi ne wanda akwai kayan da idan baka da kuɗi cash ba za a baka ba. Akwai kayan da idan kai transfer kuɗi ba su shiga ba, ba za a baka ba. Akwai kayan da sai ka yi transfer ta wani adadi, ka ba da cash na wani adadi, sannan za a baka wa'annan kayan. Mafi akasari a waɗanda suke yin wa'annan kasuwanci su ne diloli, wanda suke da ƙarfi, wanda suke da ƙarfin yin oda. Amma kuma kashi 90 ko kashi 85 na waɗanda suke sarrafa kuɗaɗen su kuma ba da banki suke da mu'amala ba. Kashi 50 a cikinsu, majority suna fitowa ne daga yankuna na karkara. Za ka iya cewa da muna da kwastomomi waɗanda suka shafi ƙasashen ƙetare, tunda kasuwa ce tamu wacce ta shafi Afirka, ta shafi ƙasashen duniya ma. Za ka iya cewa muna da kwastomomin da suka shafi ƙasa-ƙasa daban-daban. Su kansu wayannan ƙasashen da muke mu'amala da su, yanayin rayuwa ya sa ba sa iya shigowa wannan ƙasar tamu su yi wannan siyayyar. Mun yi asarar kashi 85 su ma nasu. A dalili na tsaro da dalilin abubuwan inda muke zuwa mu siyo kayan, su ma can suke zuwa su siyo kaya. Idan kai magana akan canjin kuɗi ko kuma kan matsalar a Ba mun ƙalubalanci gwamnati ta canja kuɗi ba ne, ba kuma muna neman fitina da gwamnati akan canjin kuɗi ba. Maganar canjin kuɗin ya zama fitina a cikin harkar kasuwanci. Idan gwamnati tana so ta zuƙe kuɗaɗe wanda yake hannun al'umma, ai ba kamata yayi a ce ta zuƙe kuɗaɗen lokaci guda wanda kowane ɗan ƙasa zai ji jiki ba. Wannan wata 3 da suka bayar na kuɗi, su fito da kuɗaɗen da mutane za su iya sarrafawa, sannan su wayar da kan al'umma waɗanda ba sa da akawun su je su mallaki akawun. Yanzu
To ai Alhaji Balaraba Tatari, ita gwamnatin tarayya, shi babban bankin ƙasa CBN ya ce kuɗin nan fa akwai su, ya fito da su kuma a je a karɓa. Idan kana tsoho ka je a canza maka a baka da sabo. Wanda mun ga yadda jami'an ita CBN ɗin suke bin ƙananan hukumomi suna zuwa suna canza mutane waɗannan kuɗaɗe. A ce ko anya wannan abu a ce ya ba ku matsala kasuwanci?
Mu mutane ne da muke yin kasuwanci da mutane daban-daban. Akwai mutanen ƙauye, akwai mutanen birni. A kowane lokaci muna mu'amala da baƙi na kowane gari. Saboda haka za mu samu bayanin kowane gari akan abin da ke faruwa a can. Wannan kuɗaɗe da ake kaiwa ƙauyaku, abin da ake ba su in an karɓi kuɗinka baya wuce naira 10,000. A cikin birni yau ɗin nan, yanzu ni ɗin nan da nake baka labari, ba ni da ko sisi na wannan sabon kuɗin da zan kashe in yi amfani da shi. Naira 500,000 na tura, a naira 500,000 ɗin a ciro min ita. Yau kwana 3 kenan da tura naira 500,000, so ɗaya aka kawo min naira 30,000. Ina da 'ya'ya, ina da iyali, ina da mutanen da suka dogara da ni. Mutum nawa ne na ita 30,000 ɗin za ta yi min kwana 2, kwana 3? Babu kuɗin a banki. Idan ka je ba za a ba kuɗi ka fito da shi ba.
Alhaji Balaraba Tatari, zan dawo gare ka. Idan na koma ga masanin tattalin arziki Malam Aliyu Salihi. A Malam Aliyu, ka ji yadda korafin su 'yan kasuwa suke yi game da cewa waɗancan kuɗi fa da aka ce an sako su kuma ana zuwa same su a shi injin na cire kuɗi ko kaɗan ba su. Shin kuma ku kun ce wancan al'amari akwai shi, an riga an sako wancan kuɗi. Ta yaya za ku kare wancan magana ta 'yan kasuwa?
To da farko dai shi gwamnan babban banki da ya ce kuɗin nan akwai su, ya faɗa ne saboda kawai ya kwantar da hankalin mutane, amma a haƙiƙanin gaskiya babu su. Babu su kuma ba wai don saboda gwamnatin ta kasa samar da su ba. Babu su ne saboda dama a asalin tsarin ba a yi shi don a samar da su ba. Ai na faɗa tun farko, ba a yi tsara a karɓi kuɗin mutane a dawo musu da sabo ba. An tsara a karɓi kuɗin mutane ne sai mutane su ci gaba da amfani da kuɗinsu ta hanyoyin da ba na kuɗi cash ba. Abin da ake nufi da wannan tsari shine duk wanda ba shi da account a banki cikin wata ukun nan da aka bayar ya je ya mallaki account a banki. Duk wanda yake da account a banki ba shi da ATM card, a cikin wata ukun nan da aka bayar ya je ya mallaki ATM. Wanda baya amfani da mobile app a cikin wayarsa ya fara. Abin da wato lissafin tattalin arziki ya nuna shine in banda irin su Alhaji Tatari wanda suke iya kashe 30,000 a kwana ɗaya ko kwana biyu kamar yadda ya faɗa. A 'yan Najeriya mutum miliyan 100 da kusan 30 da ake da su, waɗanda suke iya kashe 20,000 a rana, kowannen ɗan kan na miliyan 30 ba su kai ba. Saboda haka idan aka ce mutum miliyan naira 20,000 zai iya kashe, zai iya cira cash a rana a ATM, kuma aka ce wannan 20,000 ɗin ba zai ƙara cirar wani kuɗi cash ba, sai dai idan zai yi wata transaction akan wani kuɗin daban, sai dai ya yi amfani da tsari na transfer na ATM card. Abin da ake nufi shine kaso sama da 90 na 'yan Najeriya dama ba sa kashe naira 20,000 ai a rana. Saboda haka wannan matsalar ba ta shafe su ba. Inda matsalar ta shafe su shine, shin suna da account ɗin a banki? Shin suna da ATM card ɗin da za su yi wannan aikin? Wannan shine ɓangaren da ni ma nake da ƙalubale, kuma duk wani masanin tattalin arziki yana da ƙalubale cewa mutanenmu sun yi sakaci. Kamar yadda dakta ya faɗa, ai wannan cashless policy ɗin ba yau aka fara shi ba. 2012 lokacin mai martaba Sarki Sanusi shi ne ya zo ya ce ya lura cewa ATM card ma da suke a ƙasa, ATM machine I mean, da bankuna suke da shi kamar a Kano gabaki ɗaya a lokacin bai fi guda 20 ba. Ya ce ba zai yiwu a dinga transaction komai da kuɗi ba. Ya dage har ya ta rigima da 'yan majalisa a lokacin cewa ya kamata transactions ɗinmu ya tashi daga kuɗi.
Ya ce kowa, duk wanda zai yi transaction ya yi amfani da kati, ya tilasta wa bankuna. Sai ga shi a lokacin da ya yi wannan abun, bai fi muna da ATM mashin guda 20 ba a Kano, amma yanzu ATM mashin sun fi guda 500 a Kano. Wannan abun a hankali yake tafiya, ana tafiya, ana tafiya har a je wajen. Saboda haka an
To bari in koma ga mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, Dr. Ismail Hashim Shanono. A Dakta, idan kana tare da mu, a mutane a jihohi irin su Yobe da Borno da kuma nan Kano suna ta korafi cewa idan ka je layin banki ma sai ka kwana 2 baka samu damar ka je ka kai tsafin kuɗaɗen naka ba zuwa cikin banki, kuma ka ciri kuɗi a na'urar ta cire kuɗi ta ATM. A Dakta, kana ganin cewa wancan al'amari ko anya gwamnati ta shirya kuwa?
To, abin gaskiya yana da akwai mishkila sosai da sosai a ciki. Ina a gani na ya kamata a ce shirin da gwamnati ta yi ya ɗara wannan. Domin akwai shirye-shirye da yawa da gwamnatin tarayya ta fito da su waɗanda za su tabbatar maka cewa idan an ga dama za a iya ba da isasshen lokacin da kowa zai iya mallakar account number. Zai iya ma a haɗe ma mutum account number ɗin shi da sauran information nashi, kamar national identification number, kamar tax identification number da sauransu, ta yadda talakawa za su samu sauƙi wajen tsallaka wannan transition, tsallaka yanayin da muka tsinci kanmu a baya da kuma inda muke son mu je a nan gaba. Amma ita muna da wata matsala guda ɗaya. Da yawa muna da tsare a takarda, amma wajen aiwatar da su an samu matsala. Sannan kuma 'yan siyasar mu ko kuma shugabanni suna yin abu yadda ka san kamar ba su planning sosai da sosai ba, kamar ba su shirya ma abu ba. Lokaci guda kawai za a wayi gari a ce abu kaza, sai kuma sai abubuwan sai abu ya yi nisa ma sha wahala tukuna da sai ga an zo an fito wata sabuwar doka ne. A fahimta ta, ya kamata a ce tun da ake yin continuous voter registration, ya kamata a ce an samar da wani tsari wanda zai taimaka wa mutane yadda suke kowane ƙauye ka je yanzu ɗin nan akwai hanyar da mutum zai iya zuwa ya yi rijista ya mallaki katin zaɓe, banda kwanakin baya da aka rufe, kuma wanda an gama zaɓe za a ƙara buɗewa a ci gaba da wannan. Za a iya haɗa buɗe account tare da abin da ya shafi waɗannan abubuwa na ƙasa kamar yankar katin zaɓe ɗin. Za a yi census a yadda ake magana, ina jin ko wannan shekara ko shekara mai zuwa. Za a iya haɗa maganar buɗe account, connecting account ɗin da BVN da duk wanda aka je za a yi mashi ko wanda aka je lissafawa lokacin census, sai a haɗa national identification number ɗin da kuma account number ɗin da sauran information ɗinsa. To magana ta gaskiya, ba na jin zai iya tunda ni ba masanin tattalin arziki ba ne, kuma ba ni da zurfin ilimi akan yadda ake yin dokoki da yadda ake aiwatar da su, amma ina zargin, ni kaina ina zargin cewa maganan gaskiya gwamnati ba ta yi shirin da ya kamata ba. Da a zo a ba wa mutane wahala kuma daga baya abin nan bai yi tasirin da ake so ba, wataƙila da haƙuri aka yi aka bar shi zuwa wani lokaci ya zama an gama shiryawa sannan sai kuma a amma abin da na fahimta shi ne ita harkar rayuwa ɗin nan wato abu ne wanda yake is continuous process. Abin nan ba zai fara a yanzu ya ƙare a yanzu ba, a hankali a hankali mutane za su gane cewa ya zama masu wajibi zama suna da account number, kuma za su iya, suna da ilimin da za su tura kuɗi, ko kuma in ba za su iya ba ya zama a cikin abokan mu'amalar su akwai wanda suka yarda da su 100% wanda zai taimaka musu iya saye da sayarwa ba tare da lallai lallai sai sun riƙe takardar kuɗi ba. Don haka mu ma talakawa Muna da haƙƙi, muna da nauyi a kanmu ba.
Dakta, bari in dakatar da kai a nan.
Maganan gaskiya dole mutane su miƙe, zamani ne ya zo, mu bari zamanin nan ya ratsa mu, kada mu yi ma zamanin nan shiga bakin ƙadangare. Mu bari zamanin nan ya shige mu, mu ma mu shige shi don guje ma asara da wahalhalu na rayuwa. Dama ya aka shiga abubuwa ya
Dakta, a bari in tsaye da kai a nan gurin, zan dawo gare ka. Idan na koma ga Alhaji Balaraba Tatari, kana tare da mu? Alhaji Balaraba Tatari yana tare da mu? Da fatan kana ji na, duk da yake dai na ga yanayin wato shi network yana ɗan bamu matsala a wannan hira da muke yi.
A menene sakonka na ƙarshe ga ita gwamnatin tarayya, ko kuma in ce babban bankin ƙasa, game da wannan al'amari da yake gab da zama tarihi a Najeriya?
Gaskiya ni abu ne bayyananne wanda ko ita kanta majalisar ƙasa ta yi kira da ita a CBN ɗin ta ƙara wa'adi na wannan canjin kuɗi, a ba mu isasshen lokaci. Ai kuɗin kamata ya ce ya bankin ana riƙewa, ya fi a ce kawai mu kai a kwashe su ga baki ɗaya kuma a zo a bar mu cikin wahala akan yanayin abin da ba mu saba ba. A yau dai idan ka kalla za a ga a kowane ATM mashin za ka tarar da mutane mutum 100 zuwa sama da haka suna bin layin karɓar kuɗi. A kuɗaɗe ana bin layin karɓar kuɗi, mutanen da muke tare da su wani baya da kuɗin a wurin ka yake son ka bashi wanda zai je ya samu na cefane, kai ma baka da shi. Kuma wanda ba sa da bankin su ne kashi 7 a cikin 10, ko ma in ce kashi 9. Saboda haka wannan tsari na bankin ƙasa gaskiya ba mu ji daɗin shi ba kuma ba ma tare da shi. Saboda haka muna kira akan a sassautawa al'umma don mu samu dama, kuma waɗannan kuɗaɗen za su shigo banki dole. Tunda duk wanda ka kawo ka bashi wa'adi kuɗi ba ma karɓa, saboda banki ya ce a rinka shigar da kuɗaɗe banki. Yau da gobe duk wanda ya shigo a riƙe, duk wanda ya shigo a riƙe, za a neme su a rasa. Amma kawai a sa mana wani wa'adi na wata 3, wannan wata ukun da ka sa fa mutanen ƙauye wani sai ya je makaranta an koyar da shi yadda zai yi mu'amala da bankin. Wani ma ba ruwan shi da wannan bankin saboda shi tsakaninsa da siyayya sai shekara shekara. Wani kuma tsakaninsa da siyayya sai dai ya ƙullo kuɗinsa a leda ya zo ya siyayya. Har yanzu da wannan tsarin a tattare da kasuwanci. Kuma ba wani ɓataccen abu ba ne. A wannan garin, a wannan kasuwar tamu ta Kantin Kwari, mun raba wa wasu mutane mutum 577 wani tallafin kuɗi. A cikin wannan mutum 577 muka ce ba za mu ba wa kowa ba sai account number. Saboda haka mutum 160 su ne suka tsallake. Baki ɗaya mutanen sai dai wannan ya karɓo na matan shi, wannan ya karɓo na ɗan uwan shi, wannan ya karɓo haka a haka a haka aka rarraba wannan kuɗaɗen, mutane suka samu kuɗaɗen su a account ɗinsu. Wannan muna kira wannan tsari gaskiya a ƙara sassautawa al'umma, a ba mu isasshen lokaci wanda mutane za su fita daga cikin wannan ƙangin, domin wallahi a yanzu ana cikin yanayin da ya ma fi yanayin da aka shiga na corona wahala. Ɗan kwana biyun nan ka je ka ga yadda ake ƙarancin kuɗi a hannun al'umma da yadda ake shiga ƙaƙanikayi da yadda taimakon ma ya zama abun tsoro. Yanzu jiya abin da ya rage mun ₦4,000, ina so in ba wa mutane, ina jin tsoron na zo gida me zan siya. Yanzu misali na yi transfer kuɗi, an kawo kaza, an kawo kaza. Ba akwai yara ana ɗaukar su a kai su makaranta, in ba wanda zai kai su, ma'ana in ba zan iya kai su ba kuma ba wanda zai kai su. Akwai
To Alhaji Balarabe Tatari, bari in dakatar da kai a nan, bari in koma ga masanin tattalin arziki Malam Aliyu Salihi Sagagi. A Malam Aliyu, menene sakonka na ƙarshe a gurguje?
To a gaskiya ina ba wa al'ummar mu ta arewa shawara, shi ci gaba baya jira. Duk lokacin da ci gaba ya zo, idan ka shirya zai tafi tare da kai, in baka shirya ba dole shi ci gaban zai tafi, sai dai ka je ka tadda shi. Magana ta gaskiya, in dai har ɗan birni, ƴan birni, ƴan cikin kwari, kamar yadda Alhaji Tatari ya faɗa, za a samu kusan rabin waɗanda ake ya ce ba shi da account a banki, tun da dai akwai bankin musulunci, akwai bankunan musulunci, da haka idan ba ka son kai mu'amala da riba za ka iya buɗe account a irin wannan bankunan.
To da alamu
Saboda haka shawara ta farko ga al'umma namu na arewa cewa ci gaba baya jira, duk abin da yake na zamani ne ci gaba ya kamata mu karɓe shi ya dinga tafiya tare da mu. In ban manta ba kwanakin baya a ministan communication yake cewa sun raba kuɗi ta hanyar sun raba kuɗi ko corona ne ko wani abu.
Dakta.
Wannan abin da suka ce sun raba ne ta hanyar sun raba ta hanyar banki ne.
Za mu dawo.
Saboda haka idan baka da banki babu kai a ciki. Kaga shi yasa yan arewa duk abin da za a yi na gwamnati tarayya ya kaga mu ne ba mu da yawa. Ɗaya daga cikin babban dalili shine saboda ba mu da account a bankuna, magana ta gaskiya.
To Malam Aliyu, muna godiya, bari in koma ga mai sharhi akan al'amuran yau da kullum Dr. Ismail Hashim Shanunu. A Dakta, a gurguje kai menene sakonka na ƙarshe ga al'ummar Najeriya?
Sako na gaske ba shi da wani bambanci da saƙon da shi Aliyu ya ba da. Amma ƙari akan wannan, ita kanta gwamnati gaskiya ya kamata ta ta tausaya ma mutane. Mutane suna cikin wani yanayi, ya kamata in so samu ne, kamar yadda majalisar tarayya take kira ga shi babban gwamnan bankin Najeriya na cewa a ƙara wa'adi, ina ganin ba wani abin damuwa ba ne an ƙara wa'adi, amma mutane su sani shi sha'ani irin wannan wanda ya shafi ƙasa ga baki ɗaya, maganin gaskiya taimakon da za mu ba wa kanmu shine taimakon da ya fi zama kamar in ce reliable taimakon da za mu iya samu. Mutane su yi ƙoƙari kafin nan da deadline ɗin, kowa ya ƙoƙari bakin gwargwadon iyawarsa ya shigar da kuɗin da ya rage a hannunsa. Sannan kuma wajibi ne mutane su yadda da canje-canjen da suke faruwa ɗin, a anshe su hannu biyu. Haka muka yi lokacin da boko ta zo, iyayenmu da kakanninmu suka ƙi ansar boko, kuma daga baya sauran ɓangarorin Najeriya suka zo suka yi mana nisa. Alhamdulillah, yanzu an wuce wannan babin. Wannan canji da ake samu na information technology, yadda yanayin mu'amala yake canjawa, lallai sai fa mutane sun shiga an dama da su don guje ma abin da zai kai mutane ga da na sani.
To, muna godiya dakta, bari in koma ga Alhaji Balarabe Tatari, na kamar bakinsa yana motsi, akwai abin da zai ce cikin sakan 10, me zaka bayyana?
Dakta, abu ne wanda suke magana akan wayewa. Ai ba wanda zai gaya maka wayewa da kuɗaɗenka a hannu kana juyawa, ai ita ce cikakkiyar wayewa. A wannan wa'adi da gwamnati ta bayar ya yi wa al'umma ƙaranci. Magana ce ta an karɓa ba a karɓa ba, ai dole a karɓa. Amma magana ce muke yi ta lokaci ya yi kaɗan. Wannan dama da gwamnati ta bayar ya ƙuntata al'umma, ya jefa su cikin matsi, ya jefa su cikin wani yanayi. Kuma duk inda ake maganar ana transaction na kuɗaɗe, ba kuɗi irin na yanda zaka iya lissafawa ba. Ai kafin ka shigar da wannan kuɗi, ai kana buƙatar cikakkiyar dama. Nawa ne a cikin account ɗinka a ajiye? Account ɗina, akwai account ɗina wanda aka kulle ba wani dalili, zuwa na banki biyu domin in ji ba'asi, ba wani dalilin kulle shi. Na yi so biyu ina zuwa bankin domin a buɗe shi, ba a buɗe ba. Ƙarshe na watsar da kuɗi na manya a cikin bankin, na tattara na watsar da shi. Ƙarshe da kansu sun yi kira, na ma daina ɗaga kiran wayar, da kansu suka buɗe account ɗin. Ni ban ma san an buɗe shi ba sai ɗazu da zan yi wa wani transfer nake cewa bari in bincike wancan account ɗin in gani. Ai shi kansa bankin wahala yake, ba daɗin mu'amala muke ji da shi ba, saboda mu harkar mu ce ta a juya kuɗi sharp sharp. Maganar juya kuɗi ake yi, in dai ba a wata ƙasa za ka je ka yi siyayyar kaya ba, a wannan gidan Najeriya da zaka siyi kaya ko ka siyar, to kana buƙatar a baka cikakkiyar dama wurin ɓatar da wayannan kuɗaɗen da suke hannunmu. Wannan shine kawai magana ta gaskiya.
Alhaji Balaraba Tatari, muna godiya. Akwai saƙon da na ga an rubuto mana, akwai saƙon RCHP Muhammad Rabi Wakili yake cewa saƙon gaisuwa da jinjina zuwa ga Alhaji Aliyu wato Salihu kenan, da kuma Alhaji Balaraba Tatari, da kuma ɗan jarida Ammar Wakili Shanono, da kuma mai gidansa Ismail Hashim Shanono. Ubangiji Allah saka da alkhairi kuma ya ƙara gyara mana ƙasar mu, Allah ya kawar da dukkanin wata asara akan wannan sauyin kuɗi, daga Muhammad Rabi Wakili mai Chelsea. Sannan akwai saƙon ɗan uwa abokin aiki Mubarak Awal Unguwa Uku yake cewa muna tare da ku daga nan unguwar Farm Center a nan Kano, Najeriya. Akwai saƙon Awal Suleiman Abdulmutallib kenan yake cewa keep up the good work, shi ma dai saƙo ne na fatan alkhairi yake yi. To a madadin dukkanin waɗannan manyan baƙi namu da suka halarci wannan tattaunawa tamu ta tsawon mintuna 33 ko mun ce 34, muna godiya duka gare ku, kuma da fatan nan gaba kaɗan idan muka ƙara nemo ku za ku shigo cikin wannan shiri domin ku ba mu gudunmawa sosai, wanda kuma ta hakan ne mutane suke fuskantar ya ake tafiya a Najeriya da kuma sauran abubuwa da dama. A madadin mashirin shirin Mubarak Awal Unguwa Uku, ni Ammar Wakili Shanono nake cewa a tarbe mu a wani satin domin jin da waɗanne baƙi muke tafi a cikin wannan shiri. Muna godiya da dukkanin abokanan aiki.
Salamu alaikum.